Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Rahotanni da suka zo mana daga unguwar Darerawa da ke ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano akan cewa an kulle wata yarinya a ɗaki a wani gida tsawon shekaru wanda ba tare da kyakkyawar kulawa ba. Bayan samun wannan rahotanni, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na garin na kowa ya tada dakarun 'yan sanda na farin kaya wanda suka je wannan unguwa kuma suka tabbatar da wannan bayanai da suka samu. Wannan ce ta sa ranar 19 ga watan 4 na wannan shekara, misalin ƙarfe 11 na safe, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada 'yan dakarun 'yan sanda, likitoci da kuma 'yan sanda masu gudanar da bincike tare da basu umarnin a je wannan gida a wannan unguwa a fito da wannan yarinya. Wannan dakaru suka tafi a wannan rana, suka je wannan gida, suka tarar da gidan ma ba kowa sai wannan yarinya a cikin ɗaki mai suna Aisha Jibrin, 'yar kimanin shekaru 15. An yi bibiya zuwa ga mai unguwa, sannan kuma aka bibiya aka nemo ita mahaifiyar yarinyar wadda ta tafi ta batta a gidan, wanda da aka ɗauko ta da alamun cewa ta sha wahala, ta ji jiki sosai, aka garzaya da ita babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, wanda ana zuwa likita ya ba ta gado aka kwantar da ita. Daga bincike da muka fara daga farko, ita mahaifiyar mun same ta mai suna Rabi Muhammad, yar kimanin shekaru 35. Shi ma mahaifin mun aika masa wato takardar gayyata mai suna Muhammad Jibrin. Bincike ya nuna mana cewa yarinyar nan an tare ta a wannan ɗaki na misalin shekaru sun kai guda 10 ba tare da wani kyakkyawan kulawa ba. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na garin na kowa ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari. Da zarar mun kammala bincike, za mu sanar da ku yadda ake ciki. To irin wannan hali da ake tsintar kai a ga cewa an kulle mutane ba gaira ba dalili a cikin gida, raba da mu sami irinsa tun tsakiyar shekarar ta gabata, wato shekara ta 2020, wanda a lokacin nan muka samu mutane sun kai huɗu wanda aka kulle su a gidaje da irin waɗannan wato rashin kulawa ko kuma a ɗaura mutum a azabtar da shi, waɗanda muka kama da waɗannan laifukan tuni mun gurfanar da su a gaban kotu. Mun ja hankalin mutane da dama wanda tun daga wannan lokacin ba mu ƙara samun irin wannan labari ba sai wannan lokacin. Yanzu dai kwamishina ya ba da umarnin gudanar da bincike na ƙwaƙwaf akan wannan lamari.